عليكم رقيبا. لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما لنقف أمامكم ونذكر ما وسعنا الله به أن نذكر لكم. واعلموا عباد الله أن عبادة الله وحده لا شريك له هو أعظم المطلوب عند العبد. قال الله تبارك وتعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. وقال جل في علاه: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. ثم فاعلموا عباد الله أن الإسلام ليس بدين الجبناء، وإنما هو دين أخرى. الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا بالآخرة إلا متاع. عباد الله، هو الله تبارك وتعالى الذي يقول لنا في القرآن أيضا: أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور. إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون. ويقول في مكان آخر: وفي السماء رزقكم وما توعدون فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم الجليل الكريم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو البر الرحيم. Dukkan yabo da dukkan godiya da dukkan jinjina da kirari sun tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna ƙara neman tallafinsa da agajinsa da gudunmawarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da kuma miyagun ayyukanmu. Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar, ya ɗora shi kan layi, ya ɗora shi kan daidai, shine cikakken shiryayye. Allah ka shirye mu. Wanda ya ɓata ba min shiryar da shi. Tsira da amincin Allah da alherin Allah da albarkar Allah su tabbata ga manzan Allah tare da sahabban manzan Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har izuwa ranar tashin alƙiyama. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa masu albarka, muna cikin godiyar Allah subhanahu wa ta'ala bisa wannan falala da wannan alheri da wannan tagomashi da Allah ya yi mana na kasancewarmu lafiyayyu, kasancewarmu rayayyu a wannan rana mai albarka, yawmul hajjil akbar, ranar babbar sallah. Muna gode masa da wannan falala da ya mana. Akwai da yawa daga cikinmu waɗanda Allah bai azurta su da halartar wannan rana ba. Muna addu'a Allah ya gafarta musu wanda suka rasu, wanda kuma suke raye ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya kuma ka ba mu lafiya. Bayan haka, ya ku ‘yan uwana, takaitacciyar nasihar da nake so ne mana a wannan rana, a kuma wannan lokaci, a cikin wannan khutuba, tana da alaƙa da zagewa ka'in da na'in wajen mu ga cewa mun dogara da kanmu wajen abin da za mu rayu. Mutum ya yi ƙoƙari ya ga cewa duk inda zai shiga ya fita, ya ga cewa ya rayu rayuwa wacce take kafafan la lahu wala alaihi, rayuwa tsar tsaka-tsaki, shi dai bai zaƙe wajen rayuwa ba, shi kuma bai gaza ya zamanto kallun ala maulahu aina ma yuwajjihu la ya'ti bi khairin. Kafin nan, muna sane da cewa babban abin da Allah Maɗaukakin sarki ya turo mu a wannan duniya shine mu bauta masa, kar mu haɗa shi da kowa a cikin bauta, mu ji tsoronsa. Ita ce wasiyar da Allah ya yi wa na baya da kuma waɗanda suke wannan lokaci har izuwa ranar tashin alƙiyama. Da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, "Walaƙad wasaina alladhina min qablikum wa iyyakum an ittaqullah." Haƙiƙa mun yi wasiya wa waɗanda suka gabace ku da ku cewa kowa ya ji tsoron Allah, ya kyautata alaƙarsa da Ubangiji, ya kuma kyautata alaƙarsa da al'ummar da yake rayuwa da su. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana a wasu ayoyi kan cewa babu wanda ya cancanta a bauta wa sai shi. Ya ce, "Wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana." Ku bauta wa Allah, kar ku yi masa shirka da kowa, kuma ku kyautata wa iyayenku. A wani guri ya ce, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana." Ubangijinka ya hukunta kar a bauta wa kowa sai shi, iyaye kuwa a kyautata musu, kada a ainihin wato butulce musu, kar a tozarta su, kar a ci mutuncinsu. Bayan haka, ya ku ’yan uwana masu albarka, daga nan Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana cewa shi addinin Musulunci ba addinin ragwaye ba ne, ba addinin ‘yanci ma zaune ba ne, ba addinin ‘yan kashe wando ba ne, ba addinin mutanen da za su zamanto liability akan mutane ba ne. Addini ne wanda ya hore mana hanyoyi na neman arziki, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi ta mana ishara a cikin Alƙur'ani mai girma kan cewa lallai shi ne mai azurtawa kuma shi ne mai bayarwa. Allah yana cewa, "Ma khalaqatul jinna wal ins", ban halicci ɗan adam da aljani ba, illa liya'budun, sai dan su kaɗaita ni da bauta. Sai Allah ya ce, "Ma uridu minhum min rizqin", ba na buƙatar arziki a hannunsu, "wa ma uridu an yut'imun", ko ba na so su ciyar da ni. Allah ya ce, "Inna Allaha huwar Razzaq", Allah shi ne mai azurtawa, dhul quwwatil matin. A wani guri ya ce, "Allahu yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir." Allah shi ke shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama, yake kuma taƙaita shi ga wanda ya ga dama. Sai ya ce, "Wa farihu bil hayatid duniya." Akwai da yawa daga cikin mutane da suka fifita wannan rayuwa ta duniya. Allah ya ce, "Wa mal hayatid dunya bil akhirati illa mata." Idan ka ɗauki duniya kuwa ka kwatanta ta da lahira, to duniya wani ɗan tagoma shine ɗan kaɗan wanda bai taka kara ba balle ya karya. A wani guri ya ce, "Amman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqahu?" Wa ya isa ya azurta ku idan ba Allah ba? Allah ya ce, "Bal lajju fi utuwin." A'a, sun nutsa, sun kutsa a cikin taurin kai da girman kai, wa nufur, da kuma gudun ainihin wato abin da ya shafi wato al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala. A wani guri ya ce, "Innal ladhina ta'buduna min dunillah", lalle waɗanda kuke bautawa koma bayan Allah, "la yamlikuna lakum rizqa", wallahi ba wanda zai baka arziki a cikinsu. Dan haka fabtagu indallahi rizqa wa'budu, ku nemi arziki a gurin Allah ku bauta masa, washkuru lahu, ku gode masa, ilaihi turja'una, duk gaba ɗayan mu gaba ɗaya zuwa ga Allah za mu koma. Sannan ya faɗa a wani guri ya ce, "Wa fis sama'i rizqukum", arzikinku yana hannun Allah baya hannun kowa. Wa fis sama'i rizqukum, arzikinku yana a gurin Allah, wa ma tu'aduna, haka kuma arzikinku na aljanna yana sama gurin Allah. Sai Allah ya ce, "Fa wa rabbis sama'i wal ardi", na rantse da ubangijin sammai da ƙasai, innahu la haqqun, wannan magana ta cewa arzikin kowa a hannun Allah yake magana ce ta gaskiya, mithla ma annakum tantiquna, yadda kuka san ku kuke magana, ba wani ne ya ari bakinka yake ma magana ba, ka san kai kake furuci yayin da kake furuci, to ka sani wannan magana haka take, gaskiya ne. Wannan dalilin yasa Musulunci bai zamanto ya ba mu dama mu zama cima zaune ba. Abdullahi ɗan Umar, Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdausi, ya kasance Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yakan ɗauki kyauta sai ya bashi. Idan ya ɗauki kyauta ya bashi, sai Abdullahi ɗan Umar ya ce masa baya buƙata. Haka suka yi ta samun wannan abin nan tsakaninsa da manzon Allah. Wata rana sai Annabi ya ce masa, "Khudh, ka karɓi wannan dukiya, kar ka samu matsala, ka karɓa kawai." Ya ce, "Ka sani wannan dukiya idan ta zo maka, wa anta ghaira mushrifin alai, ba tare da ka ƙwallafa ranka ba, wala sa'ilun, kuma ba roƙon wani kai ba, to kawai ka karɓa ka ci hani'an mari'an," in ji Annabi Muhammadu. Ya ce, "Amma kar ka ƙwallafa ranka, kar kuma ka kasance mai yawan roƙon mutane." Yau da yawa daga cikin mutane sun koma rayuwarsu ta ginu ne akan ainihin wato roƙon jama'a da yin wasu abubuwa waɗanda suke ba su da kyau.
Matasa sun koma suna bambaɗanci wa 'yan siyasa da manya-manyan shugabanni da waɗansu waɗanda ba su da ainihin wato alheri a gurin Allah don neman abin hannunsu. An wayi gari da yawa daga cikin mutane ba sa iya dogaro da kansu. To su sahabban Annabi Muhammad ba ma su je suna bambaɗanci a basu ba, a basu ma ba su roƙa ba, ba sa karɓa, sai an musu nasiha, sai an musu faɗa, sai an nuna musu karɓar ba laifi ba ne. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu nemi arziki a gurin Allah, mu zage ga sana'o'i nan ƙanana da manya waɗanda kowa ya kamata ya mai da hankali akan tasa, ya inganta ta don neman yadda zai yi da rayuwarsa. Sa'an nan idan wani abu ya zo maka na alheri daga gurin wani ba tare da ka ƙwallafa rai ba, wannan babu laifi ka amfana da shi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Abdullahi dan Umar. Bayan haka, ya ku ƴan uwana masu albarka, mu sani kan cewa daga cikin hanyoyi na neman arziki akwai komawa zuwa ga Allah da kuma addu'a da neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi duk mutumin da yake son Allah ya bashi abin shi, to sai ya bi shi. Kamar yadda dai ka san bafaje wanda ke saba wa sarki, bafajen da ke cin mutuncin sarki, bafajen da ke zagin sarki, ba zai samu abin hannun sarki ba. To haka duk bawan da ba zai wa Allah biyayya ba, ba zai samu abin hannun Allah ba. Saboda haka mu bi Allah subhanahu wa ta'ala, mu tsaya tsayin daka wajen neman yadda za mu nemi yardar Allah ta hanyar yawan salloli da yawan zikirori da yawan ibadoji da yawan ayyukan alkhairi. Wannan zai taimaka mana matuƙa ƙwarai da gaske wajen mu samu arziki a gurin Allah. Daga ƙarshe, muna nasiha wa ɓangarori guda biyu zuwa uku domin kowa ya koma zuwa ga taitayinsa. Ɓangare na farko shine mu al'ummar musulmi talakawa, mu zamanto masu biyayya da ɗa'a, mu zamanto masu ji masu bi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ba mu umarni kan cewa mu zamanto masu biyayya, mu zamanto masu ɗa'a ga dukkanin lokacin da aka buƙaci hakan daga gurinmu. Su kuma shugabanni su zamanto masu kyautata wa talakawansu, masu inganta rayuwarsu, masu nemo hanyoyi na samun sauƙi a cikin al'ummarsu. Wannan yana daga cikin haƙƙin da yake kan kowa tsakanin talakawa da waɗanda suke shugabanta, tsakanin shugabanni da waɗanda ake shugabanta. Wannan wajibi ne akan kowa. Hakika Allah Maɗaukakin Sarki zai tambaye mu, mu talakawa, dangane da biyayya da ɗa'a ga waɗanda Allah ya ɗora musu ragamar mulkinmu da kuma jagorancinmu a hannunsu. Haka kuma su ma Allah Maɗaukakin Sarki zai tambaye su dangane da irin kalar jagorancin da suka yi mana. Kai jama'a, ba wannan ba, wallahi hatta annabawa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sai ya tambayi kowa. Allah ya ce: "Falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin falanaqussanna alaihim bi'ilmin wama kunna ghaibin wal waznu yawma idhin al-haq." Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wallahi sai mun tambayi wanda muka turo da saƙo, kuma sai mun tambayi waɗanda aka turo wa saƙon, kuma sai kowa mun bahi labarin abin da ya faru da ilimi ba da jahilci ba, da sanin ya kamata ba da hayaniya ba. Falanaqussanna alaihim bi ilmin. Allah ya ce wa ma kunna ghaibina. Duk abin fa da ke faruwa ba fa ba ma nan bane, muna nan, mun san duk abin da ke gudana, mun san duk abin da ke kaiwa da komowa. Bayan haka, ya ku ƴan uwa masu albarka, mutane su zamanto masu bauta ga Allah ba masu saba mishi ba. Yau an waye gari nau'ukan sabo yayi yawa a cikin al'umma, nau'ukan zina kala kala. Jiya da daddare kusan ƙarfe 1 da wani abu ko ƙarfe 1 saura na dare, ciyaman na Human Rights ya kira ni a waya, ya ce min wani gida ne wanda ba zan faɗi sunan mai gidan ba, amma wani gida ne na fasikanci. Ya ce in ka je wannan gidan zai yi wahala ba kai hukunci wa 'yan wannan gidan gaba ɗaya 'yan wutar jahannama ba ne ba. Ciyaman na Human Rights ya ce sun shiga, sun je sun ga abin da ke faruwa. Yana da kyau a ja hankalin hukuma da ta yi sampling irin waɗannan gidaje na fasikanci da irin gidaje da ake yawo da 'yan mata ƙanana, yara 'yan shekara 12, 13, 14, wasu ba su kai shekara 20 ba, ana fasikanci da su a irin waɗannan gidaje na ɓarna wanda suke masu muni. Na faɗa kan cewa shugaban Human Right ko yanzu a je a same shi, zai yi jawabin abin da ya gani da kuma abubuwan da suke faruwa a garin nan, wanda wallahi yana daga cikin abin da ya jarrabe mu da masifa da tashin hankali. Kuna ga damunan nan kwata-kwata bata wuce wata 1 da sauka ba, kwata-kwata bata wuce wata 1 da sauka ba, saboda ruwan ya tsaya, an rasa ina za a sa kai, sai daga baya ne Allah Maɗaukakin Sarki ya saki ruwa. Ba wani abu bane illa irin waɗannan masifu da suke damun al'umma, da irin wannan nau'ukan sabo da muke aikatawa, da cin riba da muke aikatawa, da sabo da zalunci da.
Da ƙeta da mugunta tsakanin juna da hassada da kuma abubuwa waɗanda suke ga sunan ga kamarsu, waɗanda suna tauye mana lada kuma suna tauye mana walwala a cikin rayuwarmu. Muna addu'a subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon gyarawa, ya shiryi matasanmu, ya shiryi al'ummarmu, ya ɗora mu akan tafarki madaidaici, ya sa aljanna ta zama makomarmu, ya haramta wuta cin naman jikinmu. Ya Allah, muna roƙonka, wannan ƙasa da take ƙara dagwalgwalewa, ake ƙara samun ainihin wato ɓarna tana faruwa, kashe-kashen juna, satar jama'a da kuma fasa gidajen yari, 'yan ta'adda suna tserewa. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka kawo mana ƙarshen wannan lamari. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan lamari. Allah ka saita mana wannan ƙasa tamu. Allah ka dawo mana da ita kan hanya. Ubangiji maɗaukakin sarki, ka sa waɗannan abubuwa su zamanto tarihi a cikin mu daina jin labarinsu. Ya Allah, ga zaɓe yana tafe, ga 'yan takarkaru sun tsaya, da waɗanda suka cancanta da wanda ba su cancanta ba, da wanda sun kai su shugabancin da wanda bai kamata ma a saka su a layin shugabanni ba. Allah, kowa ya zara kubansa, akwai mai kyakkyawar niyya, akwai mai mummunar niyya, akwai wanda so yake tara kuɗin jama'a, akwai wanda kuma so yake taimaki jama'a, akwai wanda so yake ya hau kan mulkin ya samu damar karya wasu, akwai kuma wanda so yake samu mulki ya samu damar ɗaga wasu da taimakon wasu. Ya Allah, ba wanda muka san halin shi, ba wanda muka san ɗabi'unsa, ba wanda muka san yanayin shi, ba wanda muka san halinsa. Allah, kai ne mafi sanin halin kowa. Allah ka zaɓa mana mafi alkhairi a cikin waɗannan shugabanni, tun daga kan shugabanni, shugaban ƙasa, da kan gwamnoni, da kuma 'yan majalisun tarayya da na jihohi, da ministoci, da ainihin wato waɗanda za su zo 'yan majalisar dattawa. Ya Allah, muna roƙonka ka zaɓar mana waɗanda suke alkhairi, ba zaɓinmu ba ya Allah. Allah, zaɓinka shine zaɓi. Allah ka zaɓa mana mafi alkhairi. Ya Allah, duk wanda zai zo wannan mataki ko wannan matsayi don ya cutar da mu, Allah kar ka bashi wannan dama. Allah kar ka taimake shi akan wannan manufa tasa. Ya Allah, duk wanda ya taho da niyyar zai taimaki bayin Allah, da niyyar zai agaza wa addini, da niyyar zai taimaki al'umma, da niyyar zai yi abin da ya kamata wajen haɓaka al'amarin al'umma, Allah ka bashi wannan dama ya Allah. Allah ka bashi wannan kujera ya Allah. Allah ka taimake mu. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Waɗannan bukukuwa da muka sa a gaba na sallah, Allah ka sa mu yi su lafiya mu gama lafiya. Waɗannan alkhairai da ake bazawa da ayyukan hajji da wasu suka tafi, wanda suka samu halarta, Allah ka amsa musu ibadarsu da addu'o'insu. Mu kuma da muke nan, ibadoji da muka yi na azumin Arfa da ibadoji da muke na zikirori da ambaton Allah, muna roƙon Allah, Allah ka amsa mana. Ya Allah, muna da ‘'ya'ya, Allah ka shirye su. Muna da mata, Allah ka shirye su. Muna da ɗalibai, Allah ka shirye su. Muna da malamanmu, Allah ka shirye mu da mu da su baki ɗaya. Ya Allah, ka zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa. Allah ka daƙile mana duk wata masifa da duk wani tashin hankali da ke afkuwa a wannan ƙasa ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka arziki mai albarka. Allah ka azurta mu arziki mai albarka. Allah ka azurta mu arziki na halal mai albarka. Allah ka zaunar da mu lafiya a gidajenmu, ka zaunar da mu lafiya a mahallanmu da gidajenmu, ka zaunar da mu lafiya a guraren ibadarmu, ka zaunar da mu lafiya a cikin kasuwancinmu, ka zaunar da mu lafiya a cikin ofisoshinmu na gwamnati. Ya Allah, duk wanda suke taimakon addini, Allah ka taimake su. Duk wanda suke taimakon jama'a, Allah ka taimake su. Duk wanda suke agazawa bayan Allah, Allah ka agaza musu. Ya Allah, duk waɗanda kuma suka kankame dukiyoyinsu, muna roƙon Allah, Allah ka shirye su. Allah ka dawo da su kan hanya da fahimtar cewa taimakawa addini da al'umma yana daga cikin muhimmin al'amari a cikin rayuwa. Ya Allah, muna da 'yan mata kangararru, Allah ka dawo da su kan hanya. Akwai matan aure kangararru, Allah ka dawo da su kan hanya. Akwai kuma nutsatsu a cikinsu, Allah ka tabbatar da su akan wannan nutsuwa da sanin ya kamata. Allah ka ɗora su akan hanya mai kyau, Allah ka ɗora su akan daidai. Ya Allah, muna roƙonka ka sa aljanna ta zama komar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikinmu. Allah ka amsa mana ibadunmu. Allah kar ka bar mu mu kangare maka, mu fauɗare maka, mu bauɗe maka ya Allah. Allah ka tabbatar da zukatanmu akan addini. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة انك لا تخلف الميعاد. اللهم انا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا مبرورا يا ذا الجلال والإكرام، يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. ما شاء الله.
Ba da lada a wannan nasihu da muka ji, Allah ba mu ikon aiki da su. Muna muku barka da sallah, a tafi sannu sannu, a yi bushasha na sallah lafiya.
Amin amin, alhamdulillah, amin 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 wa iyyakum, alhamdulillah. Kai sanu kuma Allah ya saka, Allah ya albarka, Allah ya albarka, alhamdulillah. Assalamu alaikum, amin wa iyyakum, alhamdulillah. Kullu amin wa antum bi khair, jazakumullahu khairan, Allah ya albarka, Allah ya karɓa mana. Assalamu alaikum, malam kai sanu alhamdulillah, Allah ya saka. Na ga wannan abu da ne ya albarka ƙwarai da gaske, Allah ya saka, masha Allah, ni da godiya, alhamdulillah, ƙwarai da gaske, lalle na gani to, alhamdulillah. Assalamu alaikum, alhamdulillah, sai godiya. Algidimi an gaida mai dan wake, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, masha Allah. Assalamu alaikum, alhamdulillah, sai godiya, Allah ya amsa mana. Malam kai sannan ku fa, alhamdulillah, masha Allah. Assalamu alaikum, malam ya ƙoƙarin ku, masha Allah, saura yan kago eh, insha Allah, alhamdulillah. Assalamu alaikum, malam kai sannan ku da ƙoƙari.
Ya gajiya? Ya ɗawainiya?
Okay, to masha Allah, assalamu alaikum, kana lafiya? Da Allah ba a saka kai malam malam ya fama.
Na zo da Abraman ai.
Eh, ko a ya kamata mu gaisa, dama na ji ba mu gaisa. Kana lafiya? Ya ƙoƙari?
Assalamu alaikum wa
Alhamdulillah, ya karatu?